Shehu radiyallahu anhu sai ce wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamala fa hal tulfi li Ahmad min thuniya. Yana da na biyu ne da har za a ce manzan Allah ya kama da wani cikin wani abu. Kawai na ga manzan Allah kamar manzan Allah. An ce Shehu ya kaga manzan Allah, ya ce kamar manzan Allah kawai. Wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamala. Wa zai kamanta manzan Allah da wani abu? Duk wani mai yabo za ka ji yana gaya maka manzan Allah baiwa kamar kogi ko kamar ruwan sama ko kamar ina. Sai a wurin Shehu aka fara wannan karatu. Malaman balaga in su karatun su bai iso nan ba, bai iso ba wallahi. Duk balagan da za ka yi, duk tashbihin da za ka karanta, ba za ka karanta wannan ba. To haka watan Shehu radiyallahu anhu cikin kowace fuska in kana so ka gane isansa, wannan ma kawai dan wani abu ne wanda yake kuma abin da aka bari. Wa ma katamnahu mimma la nabuhu bihi ad'afu ad'afi ma kunna zakarnahu. Ne abin da wannan abin da zai yi a faɗi ne laysa ma kad yuqalu bihi lil mu'min wallazi la yuqalu laysa yuqalu. Ka kalli watan dikka dikka, ina faɗi wannan baitin ban gushe ina mamaki da zan yi na Abul Atahiya, ina zata Abul Atahiya ne ko da ni ma na yi sujudu shi'ri ko Abu Nawas ne, ɗaya daga cikin mawaka ne, ina jin Basharun Burt ko Abu Nawas ko Abul Atahiya. Wata rana ya ji wani baiti na waƙa ya burge shi, kawai sai aka ga ya faɗi ya yi sujada. Aka ce ai Qur'ani ne ake karanta wasu ayoyi ba a Qur'ani, sai ya ce antum ta'rifuna sujudal tilawati sujudal Qur'ani wa ana a'rifu sujudal shi'r. To wallahi wannan baitin na Shehu yana bani mamaki ne darajar da ana sujada ba sujudul Qur'ani ba la sajadtu ijaban. Baitin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa fa amrun ta'ala an khuturin wa khatir fa subhana man Abdul ladayhi Bashir. Baitin nan wallahi ba da ƙwaƙwalwa aka faɗe shi ba, wallahi ya zo ne daga wajen Allah kai tsaye ya iso ga bayi, ya wuce yuyuwan hankali ya tsara shi. Fa amrun ta'ala da kan shi ma Shehu ya faɗa ta'ala an khuturin wa khatirin. Ina son wato ni abin da nake faɗi, in dai ba manzon Allah ya wannan yaban ba, ba Allah ya fito, wallahi ban taɓa jin an yabi Allah ko an yabi manzon Allah kamar wannan ajazin baitin ba. Fa subhana man Abdul ladayhi Bashir. Wato abin da yake faruwa a cikin baitin, Shehu da ya san manzon Allah ya istihbarin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya sani salatan tu'arifuna biha iyyahu al-hijabul azam, wanda ya sani lahu aynu alamin min al-hujbi shahidan tahayyara fi khatirul mutahassis. Bayan gama shakhasa wannan girman sai ce to wanda kuma wannan yake mabawa to a shiru, wanda wannan ke mabawa to a shiru. Anya ka taba ganin tasawurin yabo irin wannan? Kuma har a yau kuma yabo ne ga janabin Shehu radiyallahu anhu, dan yana nuna maka yaya Shehu ya san girman manzon Allah. Fa subhana man Abdul ladayhi bashiru. A ce manzon Allah yana masa bawa, bawa ne ga to wanda ko manzon Allah yake bawa gare shi, lallai ya girmama, ya tsarkaka, ya isa cikin ƙurewan girma. Wannan cikin maganganun Shehu ne, ba za ka gani a bakin wani ba. Ka san wai suna cewa al-abqariyun nadir, al-abqariyun nadir thalathatu arba'ihi min ghairihi, banda Shehu, banda Shehu radiyallahu anhu shi kadai ne zaka ji watan zai faɗi maganan da baka taɓa jin an taɓa faɗi kafin shi ba, radiyallahu anhu arda. To haka lamarinsa yake. Wata rana a ƙasar Masar, lokacin Maulana Sheikh Abdullahi khalifan Shehu radiyallahu anhu, Alhaji Abdullah, ya yi mana umarni mu riƙa rubuta kasidu, wata abin da ake cewa maqalat, cikin diwanin Shehu tun 1996. A wannan lokacin sai muka riƙa wani ɗan ƙoƙari cikin yan uwa haka da ake karatu tare, kowa sai ya rubuta maƙala. To na taɓa rubuta maƙala akan baiti ɗaya daga cikin baitukan diwani, har sai da aka rubuta buga a wata majallar Masar, saboda yadda abin ya burge su wanda ya faɗi irin wannan maganar Shehu radiyallahu anhu. Amma mutane muna karanta baitin ga yanan cikin zaman turika ba shauki an hul mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a. Menene Shehu radiyallahu anhu yake cewa famin husnihi, famin nurihi, famin husnihi hurul jinani tazayyanat, wa min nurihi nurul buduri tafarra'a, wa min ayi ayun nabiyina kafin, wa min husnihi famadhu siwa al-hadi al-muqaffa mazallatun wa maynun, fa kullu al-madhi fihi mujamma'a mujamma'a. Anan ƙaramin mai karatun nahau, ƙaramin mai karatun nahau, dan kar ya ruɗe, zai zaci akwai ikwani a wajen, zai zata ba wani ikwa'i. Mujamma'a watan tamyizi ne daga kullul madhi fihi ko hali na tajammu'in kullul madhi din. Amma watan abin da ya fi kusa da hankalin ƙaramin mai karatu shine a ce kullul madhi fihi mujamma'un, kullul madhi mujamma'un fihi, mujamma'un ya zama khabari. To idan har haka zai kasance, za a sami abin da malaman arudi suke ce mai ikwa. Wannan wani karatu ne can na arudi. To yadda za a guje ma ikwa'i shine mimin ya koma ta'i, sai koma fi'ili tajamma'a. To amma ka kaddara tajamma'a aka ce ba mujamma'a ba, wallahi bambancin su kamar bambancin ƙasan bakwai da saman bakwai. Bambancin su kamar bambancin maganan yaro ɗan nursery da maganan professor jami'a. Bamban harafi ɗaya ne kawai, wanda a zahiri za ga kamar da shi aka sa, to da shi aka san ya koma maganan yara. Don mene? Kullul madhi aka ce fihi. Da an ce tajamma'a, fi'ilin tajamma'a yana ifada zuwa ga yin aiki cikin wahala, tafa'ala at-takalluf, watan an yi aiki amma a wahalce. Wai kaman sifofin yaban sun zo ma manzan Allah ne kaman ana jawo su da kyar suna cijewa. Haka ma'anan zai ba da tajamma'a. Na ɗaya kenan ko? Na biyu kuma zai nuna akwai wani lokaci, domin fi'ili a ka'idan fi'ili yana ifada zuwa ga ma'ana, hadas da zaman. Wannan wata ka'ida ce ita ma a cikin ilimin nahawu, rigingimun Basra da Kufa. Yana ishara zuwa ga hadas da zaman, watan faruwan aiki da lokacin da aikin ya faru. Daga in ka ce tajamma'a, akwai lokacin da bai taru ba, ko ba haka ba? Kullul madi fihi tajamma'a, to fi'ili ne, fi'ili kuma duk fi'ili watan tense yana da lokaci. To akwai lokacin da ba shi, ko ba haka ba? Sai daga baya ya zo ya tattaru, kuma zai iya karewa da annahu ya tajaddad. To Shehu radiyallahu anhu sai ya ce a kullul madi fihi mujamma'a bi sighati ismi al-maf'ul, al-mujammi'u huwa Allah wala shak, ko wa fi'lu Allah qadimun qidam Allah, ko ba haka ba ne? Saboda haka kullul madi fihi mujamma'a sai ya mai da cewa sifofin yabon suna nan cikin manzon Allah tun azalu azalil azali, suna nan a tattara a cikinsa, ba su da farkon da za a ce lokacin suka fara, ko suna cancanzawa, suna ƙaruwa ko suna raguwa, suna nan a tattara kawai mujamma'a. Kuma ba ta kallufi cikin tara su, a tare suke cikin manzan Allah. Kaga yadda ake mu'jiza da harafi, ko mu'jiza da harafi. To haka duk in ka shiga cikin maganganun Shehu radiyallahu anhu, malamai suna cewa abin da sauran mawaka suka faɗi, in kana son ka bambanta, yana cikin alamomin da suke bambanta fifikon a ce wane ya fi wane, sai ka ɗauko maganan ma'anan da wane ya ƙoƙarin faɗi a baiti ɗaya ko biyu. In ka sami wanda ya faɗe shi a misra'i ɗaya, to ya fi wancan gwaninta. To Shehu radiyallahu anhu ba misra'i ba, mun san misra'i ko a ce sadari ko ajazi, ɓarayi ɗaya na baiti, shatarinsa ɗaya. To wannan sadarin ma sai da aka raba shi biyu, sannan ya faɗa abin da su Busiri suka faɗi a baiti biyu. Ko damar da atun nasara fi nabiyihim wa hum bima shi ta faɗi han fihi wa takimi, ko ba haka Busiri ya ce ba? Cikakken baiti. Shi Shehu sai ya ce abdan mufaddala, abdan mufaddala. Duk ma'anar an faɗe ta, shi kenan.
Wallahi ba dama na ce zan ara ne daga cikin lokacin Sayyidi Muhammad Salis da lokacin Maulana Sheikh Sanusi, amma Sayyidi Salis ya karanta mana Sairul Qalbi, ita ma ya kamata mu jawo hankalin mu gane irin tafiyan da aka yi a ciki ko dan kaji yadda sunanta yake, Sairul Qalbi lil Mustafa al Hibbi ila hadratir Rabbi. To haka Shehu kuma a aikace ya riƙa sairu din ko za ka ji kasidan farko a taifun sara'an anna rakbiya yammama mawatina khairin nasi lisairi sammama. Ko ka san cewa ana nufan wani abu ne, shin mafarki ne ko a'a da gaske ne dai ayarin namu mun dinkafari, mun dinkari, mun doshi. Sai muka ji Shehu yana a'a ba mafarki ba ne, bala kasida ta biyu, inna hadi ardu taha muhammadun, an amsa a taifun sara'a kasida ta biyu. Irin yadda zaka ji an ce ba wai walillahi al-mathalul a'la a Qur'ani, a ce an kawo wata aya a nan sai amsanta ko ci gabanta ya zo a wata sura sai ta haɗe da wancan a ci gaba ko. To sai kasida ta biyu sai muka ji Shehu yana amsa tambayan da ya a farkon kasida ta farko a taifun sara'am anna rabbiya yammama, sai ce bala inna hadhi ardu taha muhammadun fa dhaka aqiqun dhaka sal'un wa gharqadu wa dha uhudun hadha quba'un wa bayna dha wa dhaka maradul munhaminna ko marahul munhaminna Muhammadu ko haka radiyallahu anhu. Kaga ma'ana an zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mene? Sai munajati. Sai muka ji jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min dha bahjatan wa jamala jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Haka har zuwa ƙarshe ana munajati da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ko ana cikin munajati me zai faru? Sai wajd, sai hali kasa a nan ne kawai Shehu yake hali, idza nazaru na hawi ukaf kifu atmu'i wa in ghafalu arsaltu dam'iyya mutlaqa ko fa qaidun wa itlaqun li dam'i kilahuma wa dhalika halul hubbi hina hibbi hina taharraqa. Sai muka ji dumu'un karakraqil lujaini tubarhinu ala sidqi shauqi bainama alwaqtu mawhinu. Kaga an kusa sallama bayan ana cikin munajati. A cikin kasidan jama'ata wujudan ma alautul bihara, alautul bihara zakhirati, shi ma wasu suna cewa alautul qura wal muzna ne, ko da yake muna karanta wal mujna shi ma daidai ne, amma wal muzna shine mafi zama daidai, wato shine ainihin abin da shehun ya faɗa radiyallahu anhu. Eh, ga qura balhal jibala, yawwa, kuma ga balhal jibala muzna balhal jibala, ka tsallake gizagizai ma ballanta na duwatsu. To a kasida ta huɗu dumu'u kare krakin lujai ne ko. To ka san ka je wannan halaran aka shiga hali marasu kunyan nan ko da su shi Shehu ba ganin su marasu kunya har tsaraba yake musu ko. In ka je na walam tunsinil ayyamu waqti ya jalisan ma al agawatil gurri wal fikru qad wajam, da su yake yi. Umranmu ta wanda daga ita ba koma ba, na je ina wada'i, sai hali irin na miskini mai rauni iri na ya nemi ya kwashe ni. Sai wani mutum ya zo cikin irin waɗannan mutanen, la la ya shek, huna ziyaratu faqat al-khushu'u lillah, innama al-khushu'u lillah, wai nan ziyara kawai ake yi, wai khushu'i da takawa da tsoron Allah. Wallahi na ce da ba dun ya ci arzikin wajen da muke ba, ba a jayayya, da sai in ce to kai ni wajen Allah in yi khushu'i. To a Shehu radiyallahu anhu kila irin waɗannan suka zo suna wane ne wannan kuma, ko da sun san Shehu ne da ba su tambaya ba. Sai muka ji kasida mai biyowa Shehu na amsawa, huwa al-hibbu Ibrahimu qad jaa za'ira li Ahmad khairil alamin wa shakira, faman kana yad'u lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'ira lahu al masjidul a'la. Kaji duk sabanin da ake na fiqhu, ina za a ziyarta, masallacin ne ko me masallacin kaza, Shehu ya ce lahul masjidul a'la, ba haka ba? Shikenan ya gama ba da amsar mas'alar, lahul masjidul a'la ko.
Fadaha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinani. A aljanna ya yanko fuloti dan Isa sallallahu alaihi wa sallama, ya yanki fuloti a aljanna, ya zo ya shimfiɗa a ƙasa ya gina masallaci. Wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka san dole su shiru, dole su shiru. Ana cikin wannan hali sai Shehu kamar an zo kuma an yi wadani, an fara shirin komawa Madina, komawa Kaulaha. Ko da yake yana nan tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam la yabra. Sai muka je na wa in qultumu hal zurtumu wa qad zurtumul qarma aqiba wa hal athafa zuwara minhu mawahiba. Ko menene? Faqad kana andan nasi sharqan wa magriban wa qad talama awla al-ghina wal makasiba liman wafadu min til jazirati bainama wafadtum min al-aqsa. Kaga ana nan a cikin jazira ko laqitum mataiba wa qad jubtum al-ajwa'a laylan wa fulkukum bihi shabaka al-mallahu tilka as-sahaiba. Aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkalan wa hatta mala akyasana wal haqaiba fayatazu lil ma'rufi yartahu lin nada zuwa ƙarshe ko. To haka zaka ji bayan nan sai muka ji zamani wa umri lam aral baita khaliya khalaliya baitu taha musafiya wa kuntu idza ma ji'tu layla tabarqa'at kama qalahu man kana qablu mu'aniya. Haka sai muka ji habani ya khairul alamina khairun nasi birran wala gharwa alam yakun khairal alamina wala sharwa wa qad ji'tuhu wahnan wa shafli Alhaji Abdullahi wa ma jatha siwana lada atabi wafqa ma ahwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.